Wannan dai shine nau'in kifin da ya fi wutar lantarki haɗari, wato rungumar sa tamkar ka rungumi transformer ne.
Duk kifi ba mai hatsarinsa. Duk girmansa, in dai ya gan shi a cikin ruwa, to sai ya baje, domin ita shocking take tamkar wutan NEPA.
Electric fish, wanda a Hausance ake kira da manjiriya, wani nau'in kifi ne da ke da siffa irin ta catfish, wato tarwaɗa, wanda ko bayan awanni 8 zuwa 9 da fitowar kifin da kogi, taɓa shi ke da matuƙar hatsarin gaske, domin kana iya taɓawa ka ji ya ja ka tamkar yadda wutar lantarki za ta ja mutum.
Ko da ya kai awa 20, in dai bai mutu ba zai iya janka. Kuma ko da ke riƙe shi za ki iya sakin shi, tamkar wutan NEPA ta ja ki ne.
Wannan ne yasa kifin ke rayuwa kusan shi kaɗai saboda irin wutar da yake fitarwa da zarar mutum ya taɓa ko kuma ya gogi jikin kifin.
Shi baya rayuwa da dukkanin wani kifi, amma ya fi rayuwa a cikin karaya irin wani. To amma shi ma inda ya zo shi in ya gan shi bajewa yake.
Kifin na manjiriya na saurin halaka halittun ruwa duk girman su a cikin ɗan ƙanƙanin lokaci. Yana fitar da ƙarfin sinadarin wutar lantarkin da yake da ƙarfin volt 350. Hakan ne yasa matsinta ko a wajen kamun kifi ba sa iya fito da shi kaɗai, sai sun haɗa da wasu nau'in kifin sannan za su iya fidda shi.
Ita rayuwar ta in za ka fito da ita sai dai a cikin kifi da yawa. Kuma haka ba za ka iya riƙe ta da hannu ba, domin tamkar ka rungumi transformer ne, ka san me makomarka.
Kifin na manjiriya na cike da abubuwan mamaki, domin hatta fatar kifin ana amfani da ita wajen yin magani.
In ka ɗaye fatar, akwai maganinnuwa da take yi, tamkar 'yan dambe ko 'yan kokowa suna maganin sagau da ita.
Akwai akalla nau'o'in kifaye masu ɗauke da sinadarin wutar lantarki akalla 350 a duniya. Haka kuma akwai electric eel, wanda ya fi electric fish hatsari, saboda yana fitar da ƙarfin sinadarin wutar lantarkin da yake da ƙarfin volt 600, kusan ribi na abin da electric fish ke fitarwa. Sai dai ba a samun nau'in kifin na electric eel face a yankin kudancin Amurka. A shekarar 1830 wani fitaccen masanin harkokin wutar lantarki ya yi amfani da kifi wajen ƙirƙirar ilimin bioelectricity, wato samar da lantarki ko na ce makamashi ta hanyar halittu. Sai dai har yanzu masana na ci gaba da gudanar da bincike akan wannan kifin. Wani ƙarin abin ban mamaki da wannan kifin ke da shi shine ba iya cikin ruwa ke rayuwa ba, yana iya rayuwa a wuraren da ke da taɓo. Ana iya samun kifin na manjiriya, wato electric fish, a wasu koguna da ƙoramu da ke ƙasar nan. Don haka ku kula wajen sa hannu a cikin ruwa yayin da kuke tafiye a cikin kwale-kwale, domin kada ka je ka sa hannu ka ji abu ya ja ka tamkar wutar lantarki. Ku ci gaba da kasancewa tare da ni, S. Mai Malari, domin gani da kuma jin tarihi masu kama da almara.